Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 9 ga watan Yuli shekarar 2020. Duk abin da yake da gaskiya, duk abin da yake da gaskiya. Idan aka ba mu karatu yana daga Filibiya Sura 4 aya 8. Filibiya Sura 4 aya 8. A ƙarshe ‘yan uwa, duk abin da yake na gaskiya, ko menene na gaskiya, ko menene abin da ke daidai, ko menene abu mai tsarki, ko menene abin ƙauna, ko wane irin abu ne na labari mai kyau, idan akwai wani nagarta, kuma idan akwai wani yabo, ku yi tunani akan waɗannan abubuwa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar hada cewa tana daga Yahaya Sura 17 aya 17. Yahaya Sura 17 aya 17 ya ce, "Tsarkake su ta wurin gaskiyarka, kalmarka ita ce gaskiya." Yahaya Sura 17 aya 17. Yahaya Sura 17 aya 17. Ka tsarkake su ta wurin gaskiyarka, kalmarka ita ce gaskiya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Duk abin da yake da gaskiya, duk abin da yake da gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, tunaninku, wato tunani da ake da ƙwaƙwalwa, ita ce mazaunin ruhunku. Duk abin da kuke tunani ko kuke bimbini a kansa da tunaninku, wato da kwakwalwanku, yana shiga cikin zuciyarku, kuma a ƙarshe yana kayyade irin mutum da za a zama. Shi yasa a cikin Karin Magana Sura 23 aya 7, Karin Magana Sura 23 aya 7 ya ce, domin kamar yadda tunani a cikin zuciyarsa haka yake. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wata tunani da mutum yake yi daga ƙwaƙwalwa har zuwa zuciyar mutum, to hakan nan ne mutum zai kasance. Idan mutum ya yi tunani mai kyau, zai aikata ababe masu kyau. Idan kuma mutum ya yi tunani mara kyau, to lalle zai faɗa a hali mara kyau. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ƙayyade ingancin rayuwarku ta hanyar abin da kuka ƙyale da ya shiga zuciyarku ta cikin tunaninku. Wato duk wani abin da ake tunani daga ƙwaƙwalwa har ta shigo cikin zuciya, to idan aka bar wannan tunanin, ita ce za ta bayyana irin halin da za a kasance a ciki. Shi yasa Littafi Mai Tsarki ya ce a cikin Karin Magana Sura 4 aya 23, Karin Magana Sura 4 aya 23 ya ce, a kiyaye zuciyar da dukkan hima, domin daga cikinta ne al'amuran rayuwa suke kasancewa. Wato kaunataccen Ubangiji, dole ne a lura da zuciya, a lura da irin tunanin da ke cikin zuciyarmu, irin tunanin da muke bari ya haɓaka a zuciyarmu, domin daga cikinta ne al'amuran rayuwa suke kasancewa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zamanto muna kiyaye tunaninmu da zuciyarmu daga miyagun abubuwa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine dalilin da yasa yana da muhimmanci a yi tunani kawai akan abubuwa da aka ba da shawara a cikin karatu na yau. Karatu na yau mun gan wannan karatun daga Filibiya Sura 4 aya 8. Filibiya Sura 4 aya 8. Menene ababen da aka ba mu shawara mu yi tunani akai? An ce mana duk wani abin da gaskiya ne, abin da kuma daidai ne, duk wani abu mai tsarki, duk wani abu na ƙauna, abu na labari mai kyau, nagarta, yabo, an ce mana irin waɗannan abubuwa su ne za mu yi tunani a kai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, mu kuma yi tunani a kansu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wani abu da yake daidai a kowane nau'i ana iya ɗaukar shi gaskiya ne. Misali, idan aka ga tsutsar katafila, aka kira ta buɗe littafi, wato kaunataccen Ubangiji, abin da ake kira buɗe littafi shine butterfly a turanci. Kafin wannan buɗe littafi ya kasance ya zama buɗe littafi, yana farawa ne a matsayin tsutsa. Daga tsutsa ne zai koma ya zama buɗe littafi. Wannan tsutsa a turanci ana ce da ita katafila. Don haka ana nufin cewa gaskiya kenan, kasancewar ba gani fuka-fiki ba a lokacin da yana tsutsa, baya nufin cewa ba zai kasance da fuka-fiki ba. Kasancewar ana ganin tsutsa na rarrafe, baya nufin cewa a gaba ba zai iya tashi ba, wato ya zama buɗe littafi yana firewa. Yana iya zama kamar tsutsa a yanzu, wato tsutsan katafilan nan, amma ya fi tsutsa da aka yi gani, wato a gaba zai kasance buɗe littafi. Ƙaunataccen Ubangiji, hazalika ana iya zama talaka ne a yanzu, amma wannan ba shine gaskiyar ba. Gaskiyar da ke game da ku ita ce, Allah zai biya muku dukkan bukatunku bisa ga wadatarsa cikin ɗaukakar Kiristi Yesu. Za mu ga wannan cikin Filibiya Sura 4 aya 19. Filibiya Sura 4 aya 19. Ko da menene yanayi da muke ciki yanzu, muddin mun ba da gaskiya ga Allah Ubangiji, to ya ce zai biya mana bukatunmu bisa ga wadatarsa cikin ɗaukakar Kiristi Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan cikin sunan Yesu. Amin. Ƙaunataccen Ubangiji, yana iya zamar kamar baku da lafiya a yanzu haka, amma ku yi tunanin akan gaskiyar a cikin kalmar Allah wadda ta ce an riga an warkar da ku ta wurin raunin Yesu Kiristi. Idan muka dubi littafin Bitrus ta fari Sura 2 aya 24, Bitrus ta fari Sura 2 aya 24 ta ce ta wurin raunukan Yesu, wato taɓo na duka da aka yi masa kafin a sa shi akan giciye, wannan raunukan da taɓo ko kuma taɓo sun riga sun ba da waraka. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta, wayanda ba su da lafiya su mori wannan waraka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunatacce, daga ayar haɗa cewar mu na yau, Wanda muka samu daga Yahaya Sura 17 aya 17. Yahaya Sura 17 aya 17, ayar hada cewar tace kalmar Allah ita ce gaskiya. Babu wani gaskiya sai kalmar Allah. Har yanzu idan muka dubi Yahaya Sura 1 aya 14, Yahaya Sura 1 aya 14 ta tabbatar mana cewa Yesu Kristi shine wannan kalmar. Don haka wannan yana nufi cewa dole ne mu riƙa yin bimbini akan kalmar Allah. Wato mu yi bincike, mu yi karatu, mu yi nazari akan kalmar Allah. Duk wani abu da ba na kalmar Allah ba to ƙarya ne, kuma kada a bar shi ya zauna a cikin zuciyar ƙaunatattu. Ƙaunataccen Ubangiji, gaskiya ita ce za ku zama kai ba wutsiya ba. Wato a cikin kalmomin Ubangiji, Littafin Mai Tsarki a cikin Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 13, Maimaitawar Shari'a Sura 28 aya 13 ya ce za ku zama kai ba za ku zama wutsiya ba, za ku zama a bisa ba za ku zama a karkashi ba. Don haka ƙaunataccen Ubangiji, kada ku yarda cewa ku kasassu ne, a'a, kuna da nasara ta dalilin Yesu Kristi. Ƙaunataccen Ubangiji, gaskiya har yanzu ita ce Allah yana tare da ku a kula yomi. Idan muka dubi Matiyu Sura 28 aya 20, Matiyu Sura 28 aya 20, Yesu ya yi mana alkawarin cewa yana tare da mu, ba zai bar mu ba, ba zai yashe mu ba. Don haka kada mu ga cewa halin da muke ciki a yanzu, ko da yake muna wahala ne, cewa muna cikin tabu kaɗai an ƙyale mu. A'a, Yesu yana tare da mu cikin duk wata tafiya ko wata hali da muke ciki. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu gaskiya ita ce babu wani makami da aka kera wanda zai yi nasara a kanmu. Idan muka dubi Ishaya Sura 54 aya 17, Ishaya Sura 54 aya 17 ta tabbatar mana cewa duk wani makami da aka kera domin ta yi gaba da mu, to lalle wannan makamin ba za ta yi nasara ba. Kaunataccen Ubangiji, don haka kada mu yarda cewa kowa zai iya cutar da mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Karanta Littafin Mai Tsarki akai akai don a san gaskiya, sai a yi bimbini akan gaskiyar da aka sani. Wato kaunataccen Ubangiji, mu zama masu binciken Littafin Mai Tsarki domin mu fahimci gaskiyar da ke cikin ta game da mu, haka kuma mu yi tunani da wannan, mu ba da gaskiya ga wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matsayin aiki kamar haka. Yace a yi tunani akan kalmar Allah kawai, ba akan yanayi da halaye da ke kewaye da mu ba. A yi tunani akan kalmar Allah kawai, ba akan yanayi da halaye da ke kewaye da mu ba. Kaunatattun Ubangiji, idan muka duba kewaye da mu halin da ake ciki a yanzu, ga halin rashin tsaro, kula yomi kuɗaɗen kayayyaki na hawa, musamman kayayyakin masarufi akai akai. Amma ba wannan ne ya kamata mu mai da hankali akai ba. Mu mai da hankali akan kalmar Allah, mu kuma ba da gaskiya ga wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatu a shekara muna cin gaba da Zabura Sura 104 har zuwa 105. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 104 har zuwa 105. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu wata fasara. Wa salam.